Huɗubar mu tana magana akan yadda da ƙaddara ko karɓan ƙaddara. Tunda wasu sun zuba, sun zura idanu kuma suna jira. Ba kowa ne zai ci ba. Abu ɗaya ne, dole ɗaya ya faɗi, dole ɗaya ya ci ko? Don haka kiran da muke shi ne karɓan ƙaddara da kuma rungumar ƙaddara akan abin da duk ya faru ga kowaye a cikinsu. Ba ruwanmu da kowa, ruwanmu da Allah ne kawai. Ruwanmu da Allah ne. Saboda haka idan wani abu ya faru wani ya ci, to saura kowa ya rungumi ƙaddara, su bar mu mu zauna lafiya, mu tafi baremar mu, mu je faskaren mu, mu je kasuwar mu, mu je inda za mu je, kada a tayar mana da hankali. Tunda ai ba wani abu ba ne, su kansu da kansu ne, mu kuma mu ne da mu. Don haka muna kira ga dukkan wani wanda ya tsaya daga wato matsayi kankani zuwa har ƙololuwa, duk wanda ya faɗi ya haƙuri ya rungumi ƙaddara. Shi yasa huɗubar ɓangare biyu ce, ɓangaren rungumar ƙaddara da yadda, ɓangare na biyu kuma a zauna lafiya. Muna gaya ma duk masu ‘ya'ya, wallahi ka yi ƙoƙari ka san abin da za ka yi da yaranka. Mu ba haka ba za ka yi kuka, ni dai na gaya maka don akwai abin da na sani kai baka sani ba. Bai yiwuwa haka, zai yi ya zamanto haka. Saboda haka kowa ya kiyaye kansa, ya bi ƙa'ida, ya kuma zauna lafiya. Ka bi ƙa'ida, ka yi abin da za ka yi, kama hanyar ka ka tafi. Amma tada fitina da tada hankali da ƙone-ƙone ko wasu abubuwa duka ba naka ba ne. Jawo abin da kake son ka jawo ba zai yiwu ba sai in Allah ya hukunta. Nesanta abin da kake son ka nesanta ba zai yiwu ba sai in Allah ya hukunta. Don haka tun ba muke ta kira mutane su yi ta addu'a Allah ya musu alheri. Waɗansu sun yi, waɗansu ba su yi ba, waɗansu kwanciyarsu suke, wasu ma ƙoƙarin tada fitinar suke. Ka kuka da kanka, kada ka yadda ka tayarwa da mutane fitina, kada ka kawo abin da zai tada hankalin mutane. Mu dai abin da muka sani cewa Allah ɗaya ne kuma shi ne kaɗai mai yi, ba wani wanda ya isa, wallahi sai abin da Allah ya yi. Kuma komai daga nan a yi a gama, Allah yana iya farar da duk abin da zai farar, ba abin da ya dame shi, ba kuma wanda ya isa ya tuhumi Allah. La mu'aqqiba li hukmihi. Dan haka ka miƙa ma Allah al'amarin kuma zauna lafiya. Ba wai dan ka faɗi ka tada mutanen ka su ta rigima, ko kuma ka zo wuri ka hargitsa guri ka tada fitina. Allah yana kallon ka, kuma Allah zai yi maganin ka, kuma ba za ka mori abin da kai ba, wallahi sai dai ka cutu. Don haka dole a bi ƙa'ida a zauna lafiya. Zaman lafiya shine yafi komai. Don haka huɗubar ɓangare biyu ne, yadda da ƙaddara. Kawai in ka faɗi ka faɗi, koya suka ma ka yadda, koya me ya faru ka yadda, ka haƙura ka bar mutane su zauna lafiya, tunda dama mutanen kake son ka yi ma. Ka yi haƙuri, ka rungumi ƙaddara, ka yi fatan haka shi ya fi maka alheri. Kai kuma da Allah ya sa ka ci, ba zagin mutane da alfahari da jan fostansu da yaga musu fosta da yawo ana jan hulunansu a ƙasa, wannan ba shi ba ne. In dai da haka za ka gode ma Allah, sai Allah ko ya jarabce ka cikin abin da kai maganganu, Allah sai ya gwada ka, domin baka yadda kenan yanzu Allah ke da komai ba. Dan haka ka fito tun daga ranar da aka sanar kake cin mutuncin abokan gabanka ko abokan nemanka. Da yawa in an faɗi haka ake, sai a fito a ta cutar da waɗanda suka yi, wasu a saka musu suna, wasu a yi foto-foto mutum mutum mutum, a yi dai abubuwa ga sunan na neman tunzura mutane. Ba daidai ba ne wallahi. Idan kai wasa, in dai da wannan dan ka ci aka yi wannan, to wallahi in kai wasa sai Allah ya jarabce ka, kuma ba za ka iya sauke amanar da aka ɗora maka ba, saboda tun daga farko da izgili ka shiga, baka shiga da tawadu'i da gode ma Allah ba. Wannan jan hankali ne, kuma hudubar abin da take magana kenan a kansa. An gane, godiya ta tabbata ga Allah guda ɗaya wanda yake shine mai rinjaye akan komai, maɗaukaki akan kowa, mai gafarta zunubai in ya ga dama, mai amfanar da mutane in ya so, mai kuma cutar da mutane in ya ga dama, ya ɗora musu musifa iri daban-daban. Kowane abu Allah ya ce a gona yana da ma'auni. Kowane abu Allah ya ƙaddara ƙaddarori da iliminsa, ya hukunta hukuncensa da hikimarsa.
Ba kwa iya riskar Ubangiji ku gan shi balle ku yi masa wani abu. Allah shi yake riskar kowace idanu. Allah shi ne mai tausayi in ya ga dama ya tausaya, kuma Allah shi ne mai baka labari akan abubuwan da kake aikatawa. Muna gode masa, tsarki ya tabbata gare shi, tare da miƙa al'amari zuwa gare shi da godiya, a bisa wadata da talauci, a bisa baiwa da wato a bisa tsanani da rahama ko rangwantawa, a bisa ƙaddara da hukuntawa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda yake bai da abokin tarayya. Ya halitta kowane abu bisa ƙaddarawarsa, ya hukunta komai kuma ya yi gafara, ya mallaki komai kuma ya yi sutura. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, zaɓaɓɓensa ne kuma badaɗinsa. Annabi ya isar da saƙon Allah, ya idar da amana, ya yi ma al'umma nasiha, ya yi jihadi matuƙar jihadi. Shi ne ma mafi girma cikin dukkan masu amincewa da ƙaddara Allah, manzo Allah shi ne kan gaba. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, tare da alayensa da sahabbansa mafiya fifiko da cikakken salati gare shi. Bayan haka, muna yi muku wasiya da kaina daga farko da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita cikin al'amarinsa. Wanda duk ya dogara da Allah, Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Allah yana kaiwa matuƙa cikin al'amarinsa. Ya ku musulmai, Allah ya faɗi gaskiya, tsarki ya tabbata gare shi. Ya ce, ka tsarkake Ubangijinka maɗaukaki, shi ne wanda ya halitta ka ya kuma daidaita ka a bisa halittar da ya ga dama. Sannan shi ne ya ƙaddara maka dukkan abubuwan da za ka yi a cikin rayuwa, ko abin da za ka samu ko kuma abin da zai same ka. Sannan ya shiryar da kai akan hanya wacce take madaidaiciya. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, mu kowane abu mun halicce shi tare da ƙaddarawarmu da ikonmu, in ji Allah. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, Allah shi ne wanda ya san abin da kowace mace da take da ciki take ɗauke da shi, kuma Allah shi ne ya san abin da mahaifa take iya ragewa ko ta ƙara wajen lattin aifuwa ko gaggauto shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da abin da za ta ƙara ko da abin da za ta rage duk namu ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowanne abu dai yana gudana ne bisa ƙaddarawar Ubangiji. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin mafi girman rukunan imani sanannu a cikin addinin Musulunci a kuma gun kowane irin musulmi da kuma kowace irin musulma mace, cewa mutum ya imani da ƙaddarar Ubangiji da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta. Wannan kuwa hukuntawar Ubangiji na alheri ne ko na sharri, mai zaƙi ne ko mai ɗaci, domin ai dukkansu daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala suke, kuma babu wanda ya isa ya juyar da hukuncin shi Allah, tsarki ya tabbata gare shi idan Allah ya hukunci. Ba a karɓan imanin wani mutum ya zama cikakke karɓaɓɓe har sai ya yi imani da ƙaddara ta alheri da kuma sharri. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana faɗi cikin hadisin Jibrilu mashhur, a lokacin da aka tambayi Annabi labarin imani, ya ce imani, ka yi imani da Allah, ka yi imani da mala'ikun Allah, ka yi imani da littattafan Allah, ka yi imani da manzannin Allah, ka yi imani da ranar lahira ta ƙarshe, ka yi imani da ƙaddara alheri da kuma sharri. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Don haka nan ya zamanto cewa wasiyar wato Ubada ibn Sabit, wato ibn Samit, a lokacin da mutuwa ta riske shi, sai yake gaya ma ɗansa yake cewa, ya kai ɗana, ba za ka samu zaƙin imani ka ɗanɗani imani ba ya tabbata har sai ka san cewa dukkan abin da ya same ka bai kasance zai kuskure maka ba, kuma har sai ka san cewa dukkan abin da ya kuskure ma to bai kasance zai same ka ba. Ya ce domin ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa farkon abin da Allah ya halitta shine ya halicci alƙalami. Sai Allah ya ce ma alƙalamin, ka rubuta. Alƙalamin ya ce, ya Ubangiji na, me zan rubuta? Sai Allah ya ce masa, ka rubuta dukkan ƙaddarori da za su faru a duniya har zuwa ranar tashin alkiyama. Da haka ya kai ɗan takara, ka sani an rubuta, in za ka yi za ka yi, in kuma wannan alƙalamin bai rubuta ba za ka yi ba. Duk tashin hankalinka da duk maganganun da za ka yi da duk dabarun da za ka yi, wallahi ba za ka kai labari ba, Saboda Allah ya riga ya gama rubuta kaddara tun baka zo duniya ba. Ubadah ibn Samit ya ce ma ɗansa, ya ce, ya kai ɗana, ka sani na ji manzon Allah ya ce, wanda duk ya mutu ba akan wannan aƙidar da na faɗa ba, annabi baya tare da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka mumini shine wanda ya aminta da Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, kuma shine yayi imani da cewa duk abin da zai kasance, da ma yaya zai kasance, da ma in bai kasance din ba, da yaya kuma abin ya kasance, dukkan waɗannan sai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so sannan yake kasancewa. Idan Allah ɗin bai so ba, to babu wani abin da zai kasance. Mutane da za su haɗu gaba ɗaya akan su zartar maka da al'amarin da kake so, idan Allah bai so wannan al'amarin ba, ba zai zartu ba a cikin iko na shi Allah, a cikin mulki na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya ce wannan abun ba zai afku ba. Wannan kuwa malamai suka ce shine ma'anar faɗin Allah da ya ce, ka gaya musu ba abin da zai same mu sai abin da ya rubuta a gare mu, sai abin da Allah ya rubuta a gare mu. Shi ne Ubangijinmu, kuma gare shi muka dogara, dukkan muminai gare shi ya kamata su dogara. Abin da yake ƙarfafa wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake gaya ma ɗan Abbas a lokacin da manzon Allah ya goyi ɗan Abbas akan abin hawa, sai yake ce masa, ka sani lalle al'umma da za ta haɗu gaba ɗaya a bisa cewa su amfane ka da wani abu, ba za su iya amfanan ka da shi ba sai abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta zai amfane ka. Da kuma al'umma za su taru gaba ɗaya bisa su cuce ka da wani abu, manzon Allah ya ce ba za su iya cutar ka da wani abu ba sai da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta a kanka, saboda an ɗauki alƙalumar rubutu, Allah da ya rubuta an ɗauki alƙaluma, takardun rubutu sun bushe. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi din. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da babu shakku cewa aminci da zaman lafiya suna daga cikin muhimman al'amarin abin da ɗan adam yake so a cikin rayuwa. Da kuma larura ce ga dukkan abin da ɗan adam zai wahala don ya samar da lafiya da zaman lafiya, to ya kamata lalle ne ya wahala don zaman lafiyar ya tabbata, domin tabbatuwar kyautatuwar ɗaiɗaikun mutane da kuma al'ummar mutane da manufofin mutane da abin da mutane suke tsammani. Dukkan waɗannan idan babu zaman lafiya ba za a same su ba. Rayuwa ba ta fitowa ta inganta ta yi kyawu, rai ba ta samun jin daɗi ta azurta, ta ci abin da take so, ta kwanta a lokacin da take so, rayuwa ta yi daɗi in ba da aminci da sabon tabbatuwar zaman lafiya ba. Abin da duk zai zo bayan zaman lafiya shi ake kira ni'ima. Abin da duk kake nema in ya zo bayan tashin hankali baya zamanto maka ni'ima, domin ba za ka amfana da shi ba. Rayuka baya yiwuwa su samu nutsuwa ba tare da aminci ba, da zaman lafiya ba. Babu shakka zaman lafiya shi yake kyautata rayuwa, kuma shi yake shimfiɗa burin ɗan adam ya rinka buri, yana son yayi kaza, yayi kaza, saboda an samu zaman lafiya. Yayin da rikici ya faru, ba mai tunanin me zai yi don tattalin arzikinsa, babu kuma mai tunanin me zai yi don 'ya'yansa, babu kuma me zai yi don wato abin nan iyalansa. Arziki yana sauƙi ne a lokacin da zaman lafiya yake, amma arziki ba a neman sa idan babu zaman lafiya. Sa'an nan kasuwanci yana ƙaruwa idan da zaman lafiya. Aminci sai ya watsu hatta a cikin dabbobi suna samun nutsuwa. Sa'an nan kuma al'umma a lokacin take yawa, domin lokacin ne wanda ya samu kwanciyar hankali yake iya kwantawa da iyali. Amma wanda ba shi da kwanciyar hankali kullum cikin rikici, ba wannan maganar ake ba. Don haka al'umma dole za ta ci baya. Sa'annan da zaman lafiya ne ilimi yake yaɗuwa, sanar da mutane a masallatai da sauran gurare da wuraren aikin gwamnati da kasuwanni, dukkansu suke iya bunƙasa. A lokacin ne kuma addini ya fi bunƙasa. A lokacin zaman lafiya ne adalci ya fi bayyanuwa. A lokacin ne zaɓaɓɓun mutane suke iya bayyanuwa daga ashararai. Amma idan ƙasa ta rikice ko gari ya rikice, ba ka iya gane wannan mutumin kirki ne ko wancan mutumin banza ne. Da zaman lafiya ake iya gane taron mutanen kirki da mutanen banza. Da zaman lafiya ne kuma ake samun a yi aiki don samar da ci gaban arzikin ƙasa da tattalin arziki ya tabbata da dukkan sauran wasu abubuwa da za su iya amfanan ɗaiɗaikun al'umma da kuma ma al'ummar gaba ɗayanta. Aminci shi ke tsare jinin mutane, tashin hankali shi ke sa zubar da jinin mutane.
Aminci shi ke sa a tsare dukiyoyin mutane. Zaman lafiya ke sa dukiyoyin mutane su tsira. Tashin hankali shi ke sa dukiyar mutane a yi mata warwaso. Zaman lafiya shi ke sa mutuncin mutane ya ruhu. Tashin hankali shi ke tona asirin mutane. Da zaman lafiya ne da kwanciyar hankali idanuwa suke samun bacci da daddare. Da zaman lafiya ne da kwanciyar hankali wato wurin kwanciya yake maka daɗi. Idan babu zaman lafiya, ko wurin kwanciya baka nema. Da zaman lafiya ne mutane suke ni'imtuwa, manyansu da ƙananansu, mutanensu da dabbobinsu. Babu shakka aminci yana daga cikin ni'imomin Allah masu girma. Zaman lafiya yana daga cikin ni'imomin Allah masu girma, waɗanda suke nuna ni'imomi iri daban-daban, domin rayuwa ba ta kyautatuwa sai da shi, sannan kuma rayuwa ba ta yin daɗi sai dole da zaman lafiya. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya zaman lafiya ɗaya ne daga cikin manya-manyan ni'imomin gidan aljanna wanda za su tabbata. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, ya ce ku shiga wannan aljanna da sallama, kuma ku zamanto amintattu da zaman lafiya, masu kwanciyar hankali a ciki. Babu shakka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ni'ima mai yawa akan al'ummomi daban-daban, ni'imomi iri daban-daban. Daga cikin babbar ni'imar da ya musu ita ce ni'imar samun zaman lafiya. Amma a lokacin da mutane suka kafirce, suka watse, suka tada hankalinsu, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya canza wannan zaman lafiya din, ya kawo musu tashin hankali a ciki. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya buga misali da garin Makka, yana cewa Allah ya buga misali na wata alƙarya wanda da ta kasance amintacciya ne, arzikin Allah yana zuwa mata ta ko'ina, tana ci, tana sha, tana jin daɗi daga kowane iri, ta kafirce, ta tada hankali. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ce sai na ɗanɗana mata bala'in yunwa da bala'in tsoro saboda abin da ta zamanto tana aikatawa. Ya ku bayin Allah, kisashi da haddodi da Allah ya shar'anta, ya shar'anta su ne dan a zauna lafiya. Shi yasa yake cewa wanda duk ya kashe, sai shi ma a kashe shi, saboda mutane su zauna lafiya. Idan ba a kashe shi ba, to daga nan ne saura da faura da zanga-zanga suke tashi ga masu neman haƙƙin ɗan uwansu, saboda ba a zartar da hukuncin Allah ba. Sa'annan daga nan kuma kowa zai ɗauki haƙƙi ne a hannunsa, ma'ana kenan abin da ake cewa ɗaukan doka a hannu. Wanda duk ya sata, Allah ya ce a yanke mishi hannu. Idan ba a yanke ba, to daga nan za a fara ƙwace dukiyar mutane ido da ido, ƙiri-ƙiri. Daga lokacin da aka samu wannan, to babu kwanciyar hankali cikin al'umma. Kowanne zai ɗebi abin da ya ga dama, ya kuma bar abin da ya ga dama. Duk wanda ya yaƙi, ya yi tafiya a cikin ƙasa don yaɗa ɓarna, don ya tada hankalin mutane, ya tayar da fitina, to babu shakka ya tsoratar da mutane, an ce a kame hannunsa ko kuma a hukunta shi da irin abin da yake, a tsayar masa da haddi a kansa, in ma ta hanyar kisa, in ma ta hanyar yanke masa hukunci, in ma ta hanyar tsire shi, in ma ta hanyar dai kore shi a bayan ƙasa. Duka dai shari'a ta ba da wannan dama. Wanda duk ya sha ƙwaya, ya zamanto bai da hankali, ya yi ƙazafi, ya aikata abubuwan da ba su kenan ba, to babu shakka hukuma ta ladabtar da dukkan wani ɗan ta'adda wanda zai tayar wa mutane da hankali, domin mutane su samu aminci, kuma su rayu cikin aminci, kuma su zauna cikin zaman lafiya. Bal ma ba haka ba, shari'a ta kai matuƙa wajen zurfafawa wajen yin al'amari da kiyaye jinin mutane, da kiyaye dukiyar mutane, da kiyaye rayukan mutane, da kuma kiyayewa akan zaman su lafiya. Umurni da yawa sun zo wanda ya zamanto wajibi ne a lizumce su. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa baya halatta ga wani mutum musulmi ya tsoratar da musulmi dan uwansa, ya tayar masa da hankali ta hanyar tsoratarwa. Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi, Abu Dauda ya fitar da shi. Manzon Allah ya yi hani akan cewa ɗayan ku kada ya zare takobi akan wani, ɗayan ku kada ya buɗe, kada ya zare takobi ko a cikin kasuwa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ɗayan ku ya nuna ɗayan ku wato da makami, domin ai bai sani ba, shedan yana iya buge hannunsa, wannan abin ya fada, ya jima wani ciwo, ya sanadantar da mutuwar wannan, shi kuma ya kasance a cikin ramin jahannama. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi kamar da Imam Bukhari ya fitar da shi. Idan wani mai tafiya ko mai aiki ya aikata domin samar da tashin hankali a cikin mutane, ko kuma ya girgizar da tsoro, ya ba mutane tsoro, ko ya yaɗa labarin ƙarya, ya faɗi abubuwan da ba su kenan ba, wajibi ne mutane su kama wannan mutumin su hukunta shi, domin kuwa ai bai san gwargwadon ni'imar zaman lafiya da Allah ya ba mu al'umma ba.
Baya son a zauna lafiya, yana da buƙatar ya kuɓutar da wannan zaman lafiya, ya ƙwace shi ya kawo tashin hankali, ko dan bai ci zaɓen ba, ko kuma dan wani al'amari, ya sa mutane cikin al'umma ta zamanto babu aminci, da yadda rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Rayuwa ko ba ta yin daɗi dole sai da kwanciyar hankali. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da ya kamata kowa ya sani cewa fa aminci da zaman lafiya ba su samuwa sai in an miƙa ma Allah, sai an yarda da Allah, sai an amince da Allah, sai an yi imani da Ubangiji. Ta wannan hanyar ne ake iya samun zaman lafiya. Mumini cikakke, mumini na haƙiƙa ba zai tayar da mutane hankali ba, ba zai kuma yin abubuwa waɗanda suke munana ba domin ya tunzura mutane ko kuma ya wani abin da ba shi kenan ba. Wanda ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsa, idan al'umma ta tabbatar da imani cikin zuciyarta, to babu shakka zaman lafiya zai bayyana. Da gwargwadon yadda kuke da imani, gwargwadon kuma yadda Allah ke ƙara saukar muku da zaman lafiya. Wanda duk ya zamanto ya razanar da al'umma, to babu shakka zai shiga cikin wani irin hukunci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Domin wannan sura, sura ce mai kyau wanda ya kamata kowa ya surantu da ita wajen ya kawo zaman lafiya. Qur'ani ya ambata yana cewa waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, waɗannan su da suke cikin aminci, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Babu shakka idan wannan abun ya bayyana kuma muhimmancinsa ya bayyana, to wajibi ne al'umma ta kiyaye, wajibi ne al'umma ta zauna lafiya, wajibi ne al'umma ta bi ƙa'idoji, wajibi ne al'ummar ta zamanto ta yi abin da ya kamata. Domin yana daga cikin manufofin addini ya watsa zaman lafiya a cikin al'umma, ya kawo mata nutsuwa da zaman lafiya da kuma isar da haƙƙoƙi ga masu su, tare da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mai komai, kuma shi ya kamata a nuna masa, a mayar masa da al'amura dukkansu gaba ɗaya. Domin ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta addini ne gaba ɗaya domin ya kiyaye wasu abubuwa kamar guda biyar waɗanda ake kiransu na larura. Daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar, mafi girma shine a tsare addini, shine a tsare dukiya, shine a tsare rayuka, shine a tsare mutuncin mutane. Ya zama wajibi akan kowa ya yi ƙoƙarin ya samar da aminci da zaman lafiya. Kada ka zamanto jagora ko sanadi wanda za ka tada wata fitina, ko ai ƙone-ƙone wasu su rasa dukiya, ko kuma ai sare-sare wasu su rasa rayuka, ko kuma in ba a rasa rayuka ba a zubar da jini. Waɗannan irin tunani suna fitowa ne daga hankula marasa lafiya. Waɗannan hankula marasa lafiya kuma su ne waɗanda suke masu banga irin ta siyasa, wanda kuma 'yan siyasan su suke naɗa su. Ku ji tsoron Allah, 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, kada ku tayar da hankalin wani. Duk wanda aka kashe da hannunka, na rantse da Allah, Allah sai ya gurfanar da kai. Gwamna kake, ko shugaban ƙasa, ko ɗan majalisa, kowa kake, duk wanda ka tsingiza ka bashi ƙwaya don ya tayar da mutane hankali a layin zaɓe ko wani abu mai kama da haka, na rantse da Allah, Allah sai ya kama ka kuma sai ya nuna maka wannan. Ko gwamna kake, ko shugaban ƙasa kake, ko wane ne ma kake. Saboda haka dole a kiyaye jinin mutane, domin Allah bai yafiya akan jinin mutane sai in masu jinin mutanen sun zamanto sun yafe. Don haka kowa ya ji tsoron Allah, ya tsaya akan abin da ya gabata, kuma kowa ya ƙoƙarin bayyana gaskiya, ya yi adalci. Hukumomin zaɓe, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da duk ya dace, a ba ma wanda ya cancanta, a ba ma wanda duk ya kamata, duk inda ya ci a bashi kayansa, domin irin waɗannan abubuwa su suke tada fauda, su suke tada zanga-zanga, su suke tada tashin hankali. Jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, kuma ku yi abin da duk ya kamata. Dukkan waɗanda suke da hannu cikin wannan harka, kowa ya tsaya ya adalci, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye mu gobe kiyama. Masu zaɓe, kowa ya ji tsoron Allah, ya bi layin da ya kamata, ba ka je ka tada hankalin mutane, za ka shiga ka yi tada hankalin mutane, ka yi abin da ba shi kenan ba. Don haka kowa ya ji tsoron wannan, kowa ya ji tsoron Allah cikin wannan harkar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana zaɓi na gari. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah kuma ku kyautata. Allah yana son masu kyautatawa. Ku yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi tsira a bisa manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa kamar yadda ka yi shi ga Annabi Ibrahim. Ka yi albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ka yi ga alayensa, kamar yadda ka yi ga Annabi Ibrahim da alayensa, domin lalle kai abin yabo ne kuma abin jinjina. Allah, muna roƙonka ya Allah ka haɗa zukatanmu. Allah, muna roƙonka ka haɗa zukatanmu. Allah, muna roƙonka ka haɗa zukatanmu ya Allah. Allah, muna roƙonka ka yafe mana zunubanmu ya Allah. Allah, ka kankare mana kurakuranmu ya Allah. Ya Allah, ka karɓi rayukanmu muna cikin masu yi maka da'a.
Ya Allah, ka yi mana rahama ko muna da rai ko bayan mutuwa. Ka yi ma iyayenmu rahama ya Allah. Ka yi ma iyayenmu mata rahama ya Allah. Ka saukar da aminci a wannan jiha ta Gombe musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya, Ubangiji. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka kuma tsare mu daga azabar wuta. Allah, ka bayyanar da musulunci da musulmai. Allah, ka bayyanar da musulunci da musulmai. Allah, ka bayyanar da musulunci da musulmai. Ka kaskantar da shirka da kafirai. Ka dirkakar da maƙiyanka ya Allah, maƙiyan addininka ya Allah. Allah, muna roƙonka ya Allah, ka kasance gare mu a wannan ƙasa mai taimako, mai bayyana mu. Allah, muna roƙonka ya Allah, ka kasance gare mu da mu da iyalanmu a cikin wannan ƙasa, ka zamanto mai taimaka mana da tseratar da mu. Allah, muna roƙonka ka kasance tare da mu mai taimako, mai agaza mana ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙarfafe mu da hujjojinka da bayananka ya Allah, da ƙarfinka ya Allah. Ya Allah, ka taimake mu akan waɗanda suka ƙetare iyaka, azzalumai masu shishigi akan rayuwar mutane. Allah, ka taimake mu akan masu shishigi da zalunci akan mutane. Allah, ka taimake mu akan waɗanda suka zamanto azzalumai, 'yan ta'adda masu ƙetare iyaka akan su ya Allah. Allah, mun kai ƙararsu wajenka ya Allah. Duk wani mujrimi mai laifi ya Allah, mun kai shi gare ka ya Allah. Ya Allah, muna kai ƙaran mujrimai waɗanda suka fi ƙarfinmu ya Allah, kai ka fi ƙarfinsu ya Allah. Ya Allah, sun zubar da jinin bayin Allah, sun kashe bayin Allah, sun sa yara sun zamanto ba su da iyaye, sun azabtar da tsofaffi ya Allah, sun sa wasu mata sun zamanto zawarawan dole, sun mai da wasu ‘ya'ya marayu. Allah, ka saukar da musifarka a kansu idan ba za su shirya ba. Allah, ka saukar da musifarka da azabarka a kansu in ba za su shirya ba. Allah, ka saukar da azabarka da musifarka a kansu idan ba za su shirya ba ya Allah. Musifar da ba wani mai juyar da ita ya Allah daga mutane mujirmai. Ya Allah, muna roƙonka kai ɗaiɗai da tunaninsu. Allah, kai ɗaiɗai da jam'insu. Allah, ka farraka al'amarinsu. Allah, ka tafiyar da ƙarfinsu ya Allah. Allah, ka saba tsakanin zukatansu, su yaƙi junansu, su kashe junansu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka nuna mana ikonka cikinsu. Allah, ka nuna mana ƙarfinka cikinsu ya Allah. Allah, ka nuna mana ƙarfinka cikinsu ya Allah. Allah, ka nuna mana buwayarka ya Allah a cikinsu. Allah, ka raurawar da su. Allah, kai ne mai ƙarfi, girgiza su Ubangiji. Ya Allah, ka raurawar da su, ka kawar da su. Allah, ka tumɓuke su daga bayan ƙasa. Allah, kai ne mai iko akan wannan. Allah, ka halakar da su halakarsuwa idan ba za su shirya ba. Ya Allah, kada ka ba su dama a cikin wannan ƙasan, ka sa musu wani mataimaki ko mai agaza musu ya Allah. Ya Allah, ka tseratar da ƴan uwanmu daga kamunsu. Allah, ka tseratar da mu da ƴan uwanmu a cikin kamunsu. Allah, ka tseratar da mu da ƴan uwanmu cikin kamunsu ya Allah. Ya Allah, ka tseratar da mu cikin kamunsu da mu da ƴan uwanmu ya Allah. Ya Allah, kai baiwa a kanmu ya Allah, da hanyar taimako da ba mu dama da cin nasara a gaggauce ya Allah. Ubangiji, ka zaɓa wa mutanen Najeriya abin da ya fi kyau. Allah, ka zaɓa musu abin da ya fi alheri ya Allah. Ya Allah, Najeriya ka wadatar da ita da zaman lafiya da aminci da wadata da tattalin arziki ya Allah. Ya rayayye, ya tsayayye, ya dawwamamme, Allah, ka tseratar da mu daga dukkan wata musifa. Allah, ka yi mana muwafaka a cikin wannan ƙasa ga abin da zai buwayar da addini da kyautattuwar al'umma da alheri ya Allah a cikin wannan ƙasa. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu ya Allah. Ubangiji, kurakuranmu ka yafe mana ya Allah. Ya Allah, duk wanda ke nufin yaɗa ƙarya, duk wanda ke nufin tada hankali, ya Allah, duk wanda dan bai ci ba zai tada hankali, ya Allah, duk wanda ke son ya yaɗa fitina a cikin wannan ƙasa, Allah, tona asirinsa. Allah, ka tona asirinsa. Allah, ka tona asirinsa. Allah, ka yi fata-fata da shi ya Allah. Ubangiji, ka tsare mu daga sharrinsa ya Allah. Ka sanya shi ya zamanto abun lura a cikin al'umma ya Allah. Ya Allah, ka kiyaye iyalanmu. Ya Allah, ka kiyaye 'ya'yanmu. Ya Allah, ka kiyaye gidajenmu. Ya Allah, ka kiyaye dukiyoyinmu. Ya Allah, ka ba mu tsaronka ya Allah. Ya Allah, ka tsare jininmu ya Allah. Ya Allah, ka tsare mutuncinmu ya Allah. Ya Allah, ka zaɓar da mutanen kirki a kanmu. Ya Allah, ka zaɓar da mutanen kirki a kanmu. Ya Allah, ka zaɓar da mutanen kirki a kanmu. Ya Allah, kada ka ba wa masharranta dama. Ya Allah, kada ka ba wa masharranta dama a kanmu. Ya Allah, kada ka ba wa masharranta dama a kanmu ya Allah. Ya Allah, ka tabbatar mana da zaman lafiya. Allah, ka tabbatar mana da aminci. Allah, ka tabbatar mana da ɗauka. Ya Allah, ka tabbatar mana da ɗaukaka ya Allah. Ya mabuwayi, ya rayayye, ya dawwamamme, ya mai iko akan komai. Allah, ka dawwamar da aminci a cikin garuruwanmu. Allah, ka dawwamar da wadata a cikin ƙasarmu. Allah, ka dawwamar da buwaya a cikin ƙasarmu. Ya Allah, ka dawwamar da nutsuwa a cikin ƙasarmu. Ya Allah, ka yi wa jagorori muwafaka wajen abin da zai bayyanar da musulunci da kyautattuwar al'umma da garuruwa.
Ya Allah, wanda ke nufin wannan aminci da zaman lafiya da ake da shi da ɗayantuwar al'umma yana son ya raba kan mutane, Allah ka mayar da kaidinsa, Allah ka mayar masa kaidinsa, Allah ka sanya tsare-tsarensa su zamanto halaka a kansa, Allah ka sanya tsare-tsaren su zamanto halaka a kansa. Allah kada ka kore mu a bakin ƙofarka, Allah kada ka kore mu a bakin ƙofarka ya Allah, Allah kada ka kore mu a bakin ƙofarka ya Allah. Ubangiji ka amsa mana waɗannan addu'o'i. Allah ka saukar da aminci a cikin ƙasarmu, Allah ka saukar mana da adonta ya Allah. Ubangiji ka saukar mana da aminci a cikin garinmu, Allah ka ba mu nutsuwa a cikin wannan al'amari. Allah ya sa ka yi waɗannan zaɓuɓɓuka lafiya. Ya Allah, mu halitta ne daga cikin halittunka, muna da zunubai, kada zunubanmu ya haramta mana ni'imarka ya Allah, kada zunubanmu ya haramta mana ni'imarka ya Allah, kada zunubanmu ya haramta mana ni'imarka ya Allah. Ubangiji ka ji tausayin mu ka yafe mana ya Allah, ka gafarta abin da muka gabatar na kurakurai, haka nan abin da muka jinkirta na kurakurai, Allah ka gafarta mana zunubanmu ya Allah. Ubangiji ka kyautata ƙarshen mu ya Allah cikin dukkan al'amura. Waɗannan zaɓuɓɓuka Allah ka kyautata ƙarshen su ya Allah. Ya Allah ka sa a yi su lafiya a gama lafiya. Allah ka tseratar da mu daga ƙasƙancin duniya, Allah ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da kuma azabar lahira. Ya Allah muna neman tsari daga mummunar ƙaddara. Allah muna neman tsari daga mummunar ƙaddara. Ya Allah muna neman tsari daga mummunar ƙaddara. Allah, Allah muna roƙonka kada ka sa mummunar ƙaddara cikin waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi. Allah muna neman tsari daga mummunar ƙaddara ya Allah. Muna neman tsari daga dariyar maƙiya. Muna neman tsari daga riskan shaƙiyai. Muna neman tsari daga bala'i. Muna neman tsari daga dukkan wani abun da zai jawo mu kunyata ya Allah. Allah ka warkar da marasa lafiya. Allah ka yi rahama ga matattunmu ya Ubangijin talikai, ya Ubangijin talikai. Ya Allah muna neman tsari daga sharrin kanmu da kawunanmu, muna neman tsari daga sharrin dukkan wani ma'abocin sharri, ka tsare mu daga sharrinsa ya Allah. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.